Ga dambe na tsakanin Shagon Silaka da shi da Shagon Dogo Balan Dage.
Aljani ya yi rantsuwa ya shige cikin ɗiyan Jamawa ya ce ya hidda mai gida na Ali. Mutanen arewa sun taɓo ba canji.
Ga dambe nan dai.
Ke ɗan mama sarauta ne. Ita duniya gishirin ƙoƙo. Kuma duniya haka ta gada. Baka bani ba ban iya miƙa ba. Ka yadda kare. Baka bani ba ban iya miƙa ba. Simoni ɗan mutanen Borno, ina zan ga Shamsu baban Sultan uban Fatima sai dubu ka tari. Na'am. Guda guda ya ka yaƙi ne. A'a,
Kai, kana da ra'ayi da kanka za ka iya damba da shi?
Dambe na an taka tsakanin Bahagon Silaka da shi da Shagon Baƙar Hula.
Saboda ni na san darajar ku da mutuncin ku a cikin dambe, saboda idan babu ku da kuke zuwa yau da gobe kuna biyan kuɗi, wallahi ba za a yi dambe ba. In babu ku da kuke zuwa yau da gobe kuna biya, wallahi ba za a yi dambe ba. Ba wanda zai kafa dambe ya ce zai buɗe bankin shi kullum ya riƙa ɗebo kuɗi yana ba 'yan dambe, sai dai mutum ya amfani da abin da ya samu a cikin gidan dambe. To kaga ko ku ne gishirin dambe. To wannan abin duka mutane saboda ku. Wannan damben ana so ne a fito da kowanne an ware mai mutum biyar biyar. Ku ji, kai ka ji, kai ka ji, an aka tsaya shan ruwa ba maganar fita waje, saboda fita waje yana sa a huta. Mu kuma sai muke kowa mu ga ƙoƙarin shi. Duk wanda yake da riƙe in ba ɗan dambe kuɗi an yi turmin farko zai iya shigowa ya mai riƙe, amma maganar fita da waje ba fita waje, kaji, ba maganar fita waje. Amma ana dambe kuma ka taɓa ƙasa ka kuna cikin dambe.
Wannan dokar ce kawai ta fita wajen an tashi an wannan bawo shi. Idan kuma aka biyo ta kafarka, kafarka ta taɓa nan gurin, an samu maki ɗaya a kanka. Ciya mai riƙe wannan, ka duba lokaci, bari ku Musa.
Kowa ya kama kansa.
In lokaci
14. 150.
A ciyaman, duka tafin da wani. Wataƙila ba su yau za a yi duka tafin da wani. Ba ɗaya ba ne, to juya daga hannu mu gani. Mata! Juya na ka daga mu gani. Kai kai kai, wallahi an dukewa. Wallahi an dukewa. To Allah ba mai rabo sa'a, an yi wasa an yi dariya. Dan ba faɗa ba ne, neman abinci ne, ku sani. Yauwa.
Ga dambe nan za a taka tsakanin ɗan daba Autan Ɗan Banza sai shi Shagon Jango daga ɓangaren Gurmaɗa. Damben naira 100,000, damben fidda zakara, ko wani an fi mai da mutum biyar biyar.
To shi ke ciyaman, ko ka riƙe.
Da shi da Aljanin Bahagon Nasarawa.
Saboda ga damban nan an taka shi na farko a tsakanin shi ɗan dabar Autan Ɗan Bunza kenan daga ɓangaren Jamus, a sai shi kan buran wannan kayya ina mun bani na Jango daga ɓangaren Kurmada ko. To ga damban nan, ga damban nan dai, ga damban nan dai, ga damban nan tsakanin Shagon Jango daga ɓangaren Kurmada sai shi a ɗan dabar Autan Ɗan Bunza kenan daga ɓangaren Jamus. To ga damban nan, kare a kaga da Ubangiji Allah ya kiyaye. To ga damban nan da cikin damba ne, ga damban nan. A saki, a saki, a saki, a saki, a saki, koma dambe. Ha, ga damban nan, ga damban nan, dan dabar Autan Ɗan Bunza ɓangaren Jamus sai shi sai ga damban nan. To a cikin damban biyar ya fara ɗaya. Ga damban nan sai shi Shagon Jango daga ɓangaren Gurɗa. Gaban Shagon Jango daga ɓangaren Gurmada, ɗan dabar Autan Ɗan Bunza daga ɓangaren Jamus. To ga damban nan, kare a sargade, Allah ya kiyaye, Allah ya kafa zuwa kotu. To ga damban nan dai, ga damban nan, ga damban nan dai, ga damban nan, ga damban nan dai. Kan uban nan kai, a saki, a saki, a saki, a saki, a koma dambe. To ga damban nan, ga damban nan, akwai kuɗi. Ga damban nan, kayya, ga damban nan, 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 ga damban nan. Dan da ba a ɗan Bunza daga ɓangaren Jamus sai shi Shagon Jango daga ɓangaren ga damban nan, ga damban nan, ga damban nan, ga damban nan, cikin damban ne, cikin damban ne, cikin damban ne, cikin damban ne. Ga damban nan, dan da ba a ɗan Bunza kenan daga ɓangaren Jamus sai shi na Jango kenan daga ɓangaren Gurmada. To ga damban nan dai, ga damban nan dai, ga damban nan dai.
Aka buɗe musu tsakanin Aljanin Bahagon Nasarawa da shi da Shagon Jango. To Shagon Jango dai ya samu sa'a, yanzu za a kawo kuɗi. Shago ya je kaya kawo 100,000, yana da 50,000, wanda aka bugi yana da 30, mai kiɗa yana da 20. Shi ya yi damban shi yau. Gobe kuma na Aljanin Bahagon Nasarawa shigo cikin fili. Na ba wayar da su shigo cikin fili. To Shagon Dango ya yi aiki, ya samu maki uku a cikin mutum biyar, ya wuce da ɗaya, saura huɗu. Gobe aljani bai fara ba, gobe zai fara. A cikin mutum biyar ɗin da aka zana mai, gobe za su yi dambe da shi da Bahagon Yalo ɗan Suru a cikin biyar ɗin da aka tsara mai. To jamawa, jamawa, Shagon Dango da ya gama aikin shi, yanzu saura na ku gobe. Eh, tsakanin Bahagon Yalo ɗan Suru da shi da aljanin Bahagon Nasarawa za su yi dambe na ₦100,000. Ka kama su kwanta ɗin Kano da suna da ba kanka. A kuka ayin wani ayin wani ɗaga wani. Wallahi da iri ɗaya ne.
Masu dambe na gaba.
Kai ka yi ba ka magana ba idan mutuwa ba uwarka ko da kankana ba ta shigo ba, kai karo mana. Dan na yi kankana ba ta shigo ba, dan kwaliya ta yi ga ba zai magana ba.
To, an naba wa shau, an naba wa Allah ya baka ₦30,000. Shagon Dango, Allah ya baka ₦50,000. A cikin mutum huɗu, a cikin mutum huɗu, a cikin mutum huɗu, a cikin mutum biyar, ka binne mutum ɗaya, ka binne shi, ka sa shi a rami, ka shafe. Yanzu sai da ƙalubalen ka mutum huɗu ne. Gura uba, akwai ɗan Butsalle, akwai Tanga, akwai Audullahi yaro mai tashe, akwai waye ne, akwai ɗan Tito a nuna siriri da rawar da ta ake cewa da kuma ne. To shi kenan.
Wai ni ina da tambaya.
Eh, Taku ya ce yana da tambaya a
Ana nan gaba.
To shi kenan, za mu je. Da wani tambaya gare ni. Amma kawai kana gurma da aka ce in ya buge jama'a za a mada ajo ko? Ko ba haka ba ne? To ya abin yake?
Idan a cikin Jamus da suke Ibadan sun sa mai ajo, zai je can a mai ajo. Idan kuma shi ya ƙarar da su, su kuma supporters ɗin Alaba su ma za su sa mai ajo a cikin gidan nan na Gurmaɗa.
Haka abin yake?
Haka yake. Amma yanzu wa'annan biyar ɗin duk in kowa ya gama da su, kowa aka ga aikin shi. To a ƙarshe kuma shi wannan baban wannan dogon zango za mu kawo mai ɗan da ƙalƙala an ya gama da biyar ɗin nan. Shi kuma aljanin Bahagon Nasarawa, aljanin Bahagon Nasarawa, shi kuma za mu kawo mai Bahagon Umaru. Idan suka gama, to sai a sa musu abu tanjabul tsakanin su biyu, zakaran kudu, zakaran Jamus da zakaran Gurmaɗa. Ka ji yadda ake.
Yayi, amma dai ɓangaren da wanda za a buge a
Ga dambe nan za a taka tsakanin ɗan Butsalle da mai ƙarfin Ali Zuma.
Allah ya kafa zuwa ko cikin boli ce. Eh, dan ba ne wanda babu lafiya, babu ceto, babu abin da ya dame ka. To an fa kula ga damban nan. To ga damban nan dai. Ga damban nan. Ga damban nan. Tsakanin yake nan daga ɓangaren kudu sai shi mai ƙarfin Ali Zuma ɗan Yabo.
Ka tura mai. Eh, me kace a raye? Saboda ɗin jamawa, wai ana ya ce wasu, wai kuma tsorata ne, wai ba za ku turo ba a yau dan mai ƙarfin Ali Zuma ba, wai sai dai wasu ne. Eh? Ya yi ne? To ka
Ke ba ki suru da ya ba ki da baki a kaina. Ai shi ne manya manyan ku na cinye.
Dama wannan kwamitin ai kun san ina ga Allah sai ya ɗauka su. Ina ga sai sun siye ka. Wani kujan ne ba fa taɓa yi ba. Ko da ƙarfin Ali Zuma ba fa taɓa yi ba. Ba fa taɓa yi ba da ƙarfin Ali Zuma. Ya uban nan kai ka tsalle. Na samu. Kace.
Iya ne?
Akwai ni wallah.
Ya yi ba ne?
In wuce akwai.
A za a yau? To shi kenan. To, yan nan ne.
Ga dambe nan tsakanin Caku.
Ko ba haka ba? Albishirinku yan dambe. To duk wanda ya buge wani, zai kwana da ya kwakwar, kuma za a ba shi 5,000 ya ci abinci a wannan damben. Duk wanda ya buge wani, wallahi ya kwana da ya kwakwar, kuma sai na ba shi 5,000 ya je ya ci abinci. Wani masa ta bura uban nan kai ga damben nan, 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 ga bura uban nan kai damben ki ne wannan. Na fi ki ne wayo ta. Ga damben nan, ga damben nan dai, ga damben nan dai, ga damben nan, ga damben nan. Wallahi kuɗin ɗaki 5,000, duk wanda ya buge, duk wanda ya buge wani, wallahi ya kwana da kwakwar. Ga ma kuɗin ɗaki 5,000, ga su, ga masu ni bana ni kuɗin na ne. Kai don wannan riƙe, don kai don uban ka riƙe, riƙe na ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, kuɗin ɗaki a cikin kwakwar. Yawwa, ga damben nan, ga damben nan dai, ga damben nan.
Caku, Caku.
Shaku ba ya ba da 5,000. Wannan damben damben ya kwakur ne, wallahi ya kwakur. Mai ƙarfin Ali Zuma, ba za na ƙarfin Ali Zuma. Ya kwakur da 5,000 dan mu ne. La ilaha illallah. Wurin wannan kai ya sa. La ilaha illallah ubanka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayoyi Allah na kwakur. Ina tausaya miki ya kwakur. Wayoyi ya kwakur. Allah ya sa ya ya kwakur. Dan na rantse da Allah ka gaba da kin shiga uku ya kwakur. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullahi. Wallahi ya kwakur aka faɗi. Kin shiga uku wallahi. Allah ya sa ya duro. Wallahi Allah na ya ƙarfin Ali Zuma. Kura uban na kai ya sa. Ya ruba shi, ruba shi, ruba shi. Ya kwakur na zuwa ka ruba shi. Ruba shi ya ubanka. Ruba shi ba shi. Haka take ya kwakur na zuwa ka ruba uban na kai. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullahi. Ruba shi 5,000. Wallahi Allah na. 5,000 ne mutum mu gane mangara. Ruba uba a sha, a sha ruwa, a sha ruwa. A sha ruwa, a sha ruwa, a sha ruwa. An koma turmin ƙarshe. Wallahi Allah na, yau nan Shagon Jango ya samu maki 3. Gobe za mu jira tafiya aljanin mu agon Nasarawa. Ciyaman ta kuka da rigima. Wallahi na rantse da Allah ka da rigima Caku. A ba ruwa na ni wallahi. Wannan kuma sai dai a ji a baki. A sai dai a ji a baki. Ko zan kara miki speaker. Ok, sai da ni da ɗan marasa kunya za ki ga wani da ko? To da kunya ta. Wannan mun dalle. Wannan mun dalle. Bura uban nan kai ya sa na ila.
Albarkacin ɗan
Yau za ka ci 'yar kwakur.